Ibn Abi Dunya ya kawo kissar Umar Ibn al-Khattab a cikin littafin sana Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab. Yace wata rana Umar Ibn al-Khattab yana zaune a majalisi a matsayin shi na khalifa, sai wato mutane suna shigowa, wannan ya kawo ƙara, wannan ya kawo ƙorafi, matsaloli da ka san dama haka shugabanni suke, kowa ya zo da matsalarsa. Ana nan sai abun ban mamaki a wannan kissa, Umar bin al-Khattab yana zaune kawai sai ga wani mutum ya shigo yana ɗauke da yaro a kafadarsa. Da mutumin nan ya shigo sai Umar ya ce, kai, ban taɓa ganin wato hankaki guda biyu da suka yi kama da juna ba kamar yadda wannan yaron ya yi kama da babansa. Ma'ana kamar ta ɓaci. An gane, kamar an yi photocopy. Sai mutumin ya ce, ka san kuwa waladatu ummuhu wa hiya mayyita. Ya ce, ka san ku maman shi ta haife shi bayan ta mutu. Maman shi ta haife shi bayan ta me? Bayan ta mutu. Umar bin Khattab ya mamaki, ya ce, kamar yaya? Ya ce, eh, abin da ya faru shine a lokacin da take ɗauke da juna biyun wannan jinjiri, sai tafiya ta kama ni wadda ba yadda na iya sai na tafi. Na yi iya ƙoƙari na in kauce ma tafiyar na kasa. Na ce, to shikenan bari in tafi. Amma da zan tafi ba ta so in tafi, ni ma ba na so in tafi. Sai na yi addu'a na ce, Allahumma inni astaudi'uka ma fi batniha. Ya Allah, ina baka kulawa da ajiyar abin da ke cikin wannan matata. Sai ya tafi. Ya ce bayan na je na gama duk abin da zan yi na dawo, ina dawowa na dawo gida na samu 'yan zaman makoki ko me ke faruwa, ai matarka ce wancan Allah ya mata cika. Nan wurin ya ɗan yi kukansa, ya ɗan zubar da hawayensa, ya goge. Shikenan kwana nawa da rasuwarta? Aka ce kwana kaza. Idan dare yayi sai kunci ya dame shi da damuwa, sai ya ɗan fita haka. Ka san wasu lokuta 'yan damuwa ta yawa, fataqa'uduka, ko kuma a ce aqa'adatu wa ajlasatu, ta hana ka zaune, ta hana ka tsaye. Ka tashi ka je falo, ka dawo uwar ɗaka, ko ba haka ba? Haka za ka yi ta yi, wani ma har ya ɗan fito ya ta zagaye zagaye. Ya ce damuwa ta dame shi, sai ya kasance yana fitowa haka, sai ya ɗan fito sai ya ce bari ma ya fita kawai wajen gari. Yana fita wajen gari, to ta wajajen makabarta ne, sai ya hango wani haske a cikin makabarta. Sai yake cewa wancan menene? Sai aka ce mashi ai wani haske ne tun ranar kaza ake ganin hasken, amma ba a san menene. Sai ya ce to bari ya matsa ya je ya gani. Yana matsa sai ya ga to ai wajajen inda ma aka rufe matarsa ne. Lokacin da yake ƙara matsawa, yana ƙara matsawa, sai ya ji an kira shi da wani irin sauti. Ya ayyuhal mustawdi, ya kai wanda ka bawa Allah ajiya, khudh wadi'ataka, zo ga ajiyar da ka bawa Allah. Da ka bawa Allah ajiyar matar taka, ita ma da ka same ta. Wannan sautin da ya ji sai ya ji kamar yana mafarki, sai ya ci gaba da matsa, ya ci gaba da matsawa. Yana ƙara sa wurin sai ya ga a ƙabarin ga yaron a gefe yana ta shure-shure. Kuma haka ya ɗauko yaron, aka mai da ƙabarin aka rufe, kuma yaron ya rayu har ya zo da shi gaban amirin mu'minina. Saboda addu'ar me? Addu'ar da aka yi ma iyali. An gane ko? Eh, littafin yana nan, littafin Ibnu Abid Duniya, duk da dama dai shi malami ne wanda yana da mawa'iz sosai, amma dai malamai suna ambatan kissar hatta a cikin Almanhajul Qur'ani akwai ta. To almuhimmu mutum ya riƙa yi ma kansa wannan addu'a, sorry, ya yi ma iyalinsa wannan addu'a. Dan haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aibuna ta'ibuna insha Allahu li rabbina hamidun, a'udhu billahi min wa'tha'is safari wa ka'abatil manqalib وسوء المنظر في الأهل والمال. وقال في هذه الغزوة كعب ابن.